الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamar saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Je idan ba a manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 73 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 74. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi kaɗan kamar haka. Mai tambaya na farko yana cewa menene hakikanin fassarar aya ta 115 cikin suratul Nisa? Wato su wane ne ake nufi da mummunai a cikin ayar? Wato faɗin Allah ta'ala wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ubangiji ta'ala na cewa wa man yushaqiqir rasula, dukkan wanda ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan ko shari'a ta riga ta bayyana gare shi, ya gane gaskiyar manzo ne daga wajen Allah, ya fahimci saƙon da ya zo da shi, kuma tare da haka ya saba masa, shine min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarki wanda ba na mummunai ba, nuwallihi ma tawalla, sakamakon sa shine za mu mu'amalance shi da abin da ya jawo wa kansa, wa nuslihi jahannam, sannan mu shigar da shi wuta jahannama, wa sa'at masira, tur da makoma in ta zanto ita ce wuta jahannama. Abinda ake nufi da mummune a wannan ayar, farkon wanda kalmar ke gaskatuwa a kansu su ne sahabban manzon Allah, dan su ne mummune lokacin da ayar ta sauka. Kafin su nan duk babu mu, yanzu mu muna shiga ne cikin faɗin ayar, amma al-maqsud bil ayati asalatan su ne sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ghayruhum mimman ata ba'dahum fa huwa min al-maqsud bil ayati tabaiyatan la asalata. Wato duk wanda ba su ba ya ci albarkacin su ne wajen shiga ƙarƙashin faɗin ayar. Dan haka dai dukkan wanda ya saba manzon Allah kuma ya bi tafarki ba irin na sahabban manzon Allah ba, sawa'un a fuskar aqida, sawa'un a fuskar fahimtar addini, a fuskar fiqhu, a fuskar mu'amala, a fuskar shari'a, dukkan abin da ka bi wanda ya sha bamban da yadda sahabban manzon Allah suke kai, to ka tabbatar ka saba wa tafarkin gaskiya. An fahimta ko? Abinda ayar ke nuna wa kenan. Mai tambaya ta gaba yana tambaya ne dangane da mutumin da ciyarwa ke kansa, kamar dattijan da baya iya azumi ko kuma wanda yake cikin ma'anarsu wanda ba su iya yin azumi, hukuncin su shine ciyarwa. Shin mutum zai iya ciyarwa gaba ɗaya a lokaci guda? Alal misali, ya ciyar da miskini 30 ko 29, ba wai sai kullum ya ciyar da miskini ba. In yayi haka yayi ko bai ba, ya halatta. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah yayi haka. Yaya matsayin sallan tarawih a cikin jam'i? Matsayin ta a cikin jam'i mustahabbi. Idan mutum yayi ta a gida ta yi, idan yayi shi kadai, idan ya zo cikin masallaci kuma ya fi falala, musamman a cikin watan Ramadan. Amma qiyamul layli a wajen watan Ramadan ka yi ta a gida alal itlaq shine yafi lada sama da ka je masallaci. Amma a cikin watan Ramadan ka je masallaci shi fi falala, saboda taron mutane. Idan manzon Allah ya nuna wanda ya tsaya tare da liman har liman ya kammala sallah, to za a rubuta masa kamar ya sallaci dare gaba ɗaya. Wani na cewa mace za ta cire zakan zinariya da take da ita ko da zobe ɗaya ne, ba wai lallai ne sai ya kai nisabi ba. Wannan fikihun ban taɓa jinsa ba sai yau. Domin da zinari da azurfa dama ai su ne asali cikin zakka, zakkar da ake kira zakatun naqadaini. Ka'ida ko ba dukkan zinari ake cirewa zakka ba sai in ya kai dinari 20. Ba dukkan azurfa ake cirewa zakka ba sai ta kai dirhami 200. Idan wani ya zo ce ko da zobe ɗaya ne, ma'ana ko da bai kai dinari 20 ba za a cire masa zakka, ya zanto ganganci a cikin fikihu kenan. Me hukuncin mutumin da ya fita hijira ba tare da ya sanar da iyayensa ba? A yanzu kuma har akwai wata hijira da ake yi? Abin da ake nufi da hijira shine mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Wannan shine hakikatul hijira. Mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Sannan yana daga cikin ma'anar hijira mutum ya bar gari da yake zaune cikin tsoro, cikin zaman ɗarɗar, zuwa garin da baya cikin irin wannan tsoron. Ko da inda ya je din na kafirai ne, sunansa ya hijira.
Ba wai lalle ba ne ya zanto garin musulmai ka bari ka tafi garin kafirai. Ka iya barin garin, wato garin kafirai kai ka bari ka tafi garin musulmai. A ka iya barin gari wanda yake kana cikin tsoro ko da garin mummune ne, ka je garin da baka cikin tsoro ko da garin kafirai ne. Ina fata an fahimta. Lokacin da sahabban manzo Allah suka hijira daga Makka suka tafi Habasha, Habasha musulunci ake yi? Ai kafirai ne a can gurin. Amma kafiran da ke Makka azzalumai ne, za su musguna musu su hana su addini. Kafiran da ke Habasha sun ƙyale su, lakum dinukum waliya dini. Sai aka umarce su su hijira daga nan inda suke cikin tsoro zuwa can inda ba sa cikin tsoro. Ina fata an fahimta. To amma in hijira ce ta daga gari na musulunci zuwa ga gari na imani, to wannan idan mutum zai bar gari na musulunci a gari na kafirci, to ya tabbatar cewa garin lalle kafirai ne, ya kafirta mutanen garin kafin ya koma can, kuma can inda za shi yana da tabbas din mummune ne. Ba na idan yanzu na ce zan hijira daga Najeriya zuwa Chadi, abin da nake nufi gaba ɗaya Najeriya kafirai ne, Chadi kuma gaba ɗayan su musulmai ne. Idan na ce zan hijira daga Borno in tafi Sokoto, abin da nake nufi gaba ɗayan Borno kafirai ne, Sokoto ne kaɗai musulmi, kuma gaba ɗayan Sokoto musulmai ne. To idan mutum ya wannan ko sai ya masa dariya cewa yana abu da wauta kenan. Ya kamata mu gina abu bisa ga fahimta kyakkyawa ta addini. Sannan sahabbai da suka hijira suka tafi Madina sun je ne lokacin Madina gari ne na musulunci, manzon Allah ne amirul mu'minin din. Ku yanzu daga nan idan kuka hijira daga Borno kuka tafi wani daji, a can dajin wani ne amirul mu'minin a can kuma? Wa ya nada shi, wa ya masa mubaya'a, wani ayoyi suka tabbatar da shar'antuwar imamancinsa ko kaunuhu amirul mu'minin? Amma shi dan yana wasa da hankalin mutane ƙwarai da gaske. Wani lokaci sai ya ja hankalin mutane ya nuna maka abin da ba addini ba a matsayin addini. Da haka ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske. Wannan yana to tambaya ne ta ƙarshe kenan da za mu iya karantawa. Wannan kuma sanarwa ce ake bayarwa, akwai mota mai namba AA108 GRE, AA108 GRE. Wannan mai motar ya bar fitilarsa a kunne ko kuma ya ajiye ta da inda bai dace bai je wurin motarsa ana neman sa. O ya bar ta ne tana aiki, motar bai kashe ba, tana slow kenan, dan saboda haka sai ya je ya gyara motarsa. Allah shi taimaka mana. Za mu tashi kan aya ta 74 mai Allah madaukakin sarki ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ce summa qasat qulubukum, sannan kuma zukatanku sun kekashe ku Yahudu. Wannan summa din litartibil akhbar ne la litartibil ahdath. Summa din da ke nuna jerantuwar labari, kamar ɗazu ko jiya an ba mu labarin mutanen da a cikin su aka samu wani ya kashe dan uwansa dan ya ci gadansa, kuma aka rasa waye kisan kan da ƙarshe suka je wajen Annabi Musa alaihi salam ya faɗa musu cewa inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, zuwa ƙarshen kisa kamar yadda muka karanta jiya. To bayan an gama wannan labarin sai kuma wani labarin game da Yahudawa, sun makasar qulubukum, labari na gaba da ya shafe ku ko Yahudu, labarin da ke ba da labarin kekashewar zukatan ku. Domin idan ka ce sun mace li tartibil ahdath, sai ya zanto wancan abin da ya faru wanda aka ce su yanka saniya domin sa, bayan ya faru ne sannan kuma sai zuciya ta kekashe, wanda ko shi kansa wancan din yana cikin kekashewar zuciya. Wato kamar ana ɗaukar labari ne, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kekashewar zuciya. Shine sun makasar qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati, zukatan sun zanto kamar dutse saboda kekashewa, au ashaddu kaswa, ko kuma ma sun fi dutse din tsananin kekashewa. Au a nan gurin waɗansu malamai suka ce wa ashaddu kaswa, waɗansu kuma suka ce a'a, au ce bi ma'ana bal al-intiqaliyya al-idrabiyya, kai al-idrab, wato bal hiya ashaddu kaswa, zukatan kuma sun fi dutse kekashewa. Kamar mai tambaya yayi tambaya menene dalili bisa ga cewa zuciyar Yahudu ta fi dutse kekashewa? Sai Allah ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, daga cikin duwatsu akwai wanda yake kecewa ya tsage ruwa ya fito daga ciki.
Wato teku ko kuma korama ta gudana cikin sa. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, akwai wanda yake tsatsagewa. Yashaqqaqu asalin sa yatashaqqaqu, sai aka yi ibdalin ta ta zama shiyin, sai aka yi idgamu shin fi shiyin, ya zanto yashaqqaqu. Fa yakhruju minhu alma, ruwa ya riƙa fitowa daga ciki. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yahbitu min khashyatillah, akwai dutsen da ke fadowa daga sama saboda jin tsoron Ubangiji. To kaga wannan ke nuna ashe lalle ba wai a zukatan Yahudu lalle kekashe wasu ta fita dutse, domin dutse yana da matsayin da zai kece ruwa ya fito ya fado daga sama saboda jin tsoron Allah, amma zuciyar Yahudu ko babu wannan tattare da ita. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, da dai Ubangiji ta'ala bai zanto mai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa ku Yahudu. To a nan gurin haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa kekashewar zuciyarsu. Abinda ake nufi da kekashewar zuciya, bushewa da taurarewarta, a yi ta yin wa'azi mutum baya ji, duk abin da ya kamata ya yi na aikin kirki baya yi, ko an faɗakar da shi, abin da duk ya kamata ya bari na aiki wanda ba na kirki ba, ko an ce ya bari baya bari. Wannan shine kekashewar zuciya. Amma waɗansu ayoyin sun yi bayanin ya dan me zuciyar ta kekashe, dan me ta bushe, ta daskare ba ta jin wa'azi. Fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadi'i wa nasu hazzan mimma dhukiru bih wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu fatala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Wato warware alkawali da suka rinka yi tsakaninsu da Allah madaukakin sarki, ayyuka na sako da suka rinka yi, sanadiyar haka sai ya kasance zuciyar ta ke kashe, ta bushe har ta fi dutse daskarewa. Manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi, yayin da bawa ya aikata wani sako ƙarami ko babba, in dai karan farko ne mutum ya yi shi, nuki tafi kalbihi nuktatun sauda, sai a yi wani ɗigo baki akan zuciyarsa. Idan mutum ya yi nadama, ya yi istighfari, shikenan sai wannan bakin ɗigo ɗin ya kau, zuciyar ta ya haske, alama ta imani kenan, annurin imani ya shiga cikin ta. Idan ko mutum da yayi wannan saban sai ya ji daɗin sa, bai yi nadama ba, bai yi da na sani ba, ba maganan tuba, sai ya sake yin wani, sai a sake yin wani bakin ɗigo, yana sakewa ana sake bakin ɗigo, hatta ya tahawwala qalbuhu ila fahmatin sauda, har ya kasance zuciyarsa ta rikide ta zanto kamar bakin gawayi, baki kirin da ita. To a wannan lokacin duk wa'azin da za a yi wa mutum baya ji, duk faɗakarwar da za a yi wa mutum baya ji. Da haka duk lokacin da ka ji an ambaci waɗansu daga cikin laifukanka, kamata ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka adalci, ko da baka tuba gaba ɗaya baka rage waɗansu, domin gurgurdai da kake ragewa, gurgurdai da kake kusa da wannan duhu din na zuciya, haske na mai gurbin wannan duhu. Amma gurgurdai da kake karawa, gurgurdan yadda kake ƙara duhun har ya kai matuƙa ta yadda wata rana ba zai iya kaucewa ba. Allah ya tsare mu. Shine fahiya kal hijarati wa shaddu kaswa. Allah tsare. Allah ya ce bi aya ta gaba.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Afatatma'una an yu'minu lakum, afatatma'una shin ko mummune kwarin kasarai, kwarin ka tsammani da kwadaituwa an yu'minu lakum, wai yahudu su ansa kiran ku? An yu'minu a nan gurin gama da an yastajibu, da haka yi ta'addi billam, ba kamar na jiya ba, lan nu'mina laka hatta nara Allah, can an yi masa tadminin al-inqiyad, nan an yi masa tadminin al-istijaba ko al-iqrar. Afatatma'una an yastajibu lakum, afatatma'una an yuqirru lakum.
Yanzu kun kwaɗaita cewa wai yahudu su ansa kiran ku da kuke musu na cewa su zo su yi imani, wa qad kana fariqun minhum.